شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina tsammanin yau kwanan watan mu zai zamanto 6 ga watan wato 11, miladi hijira tana 1440 da wato bakwai, wanda ya daidai da wato ainihin 25 ko da huɗu, 24 ga watan 6, ga watan 4 miladiya 2026. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abin da za mu isar na saƙo ya zama alkhairi gare mu gabaki ɗaya. A farko, huɗubar mu tana da kafa, wato magana kafa uku, kashi uku. Kashi na farko, wato dangane da mu a matsayinmu na bayin Allah, yanda ya kamata mu gyara zuciyarmu. Kashi na biyu, za mu yi huɗuba ne dangane da al'amari na siyasa, wanda yanzu lokaci ta yi da ka ga mutane da yawa sun mammanna fastansu. To dole ne yanzu hudubobinmu za su dinga dangana zuwa ga al'amari na siyasa. In kuma Allah ya ba mu dama mun ƙara, to za mu yi magana dangane da matsala na abin da ya shafi wato kwaɗayi, ita kanta kwaɗayi. Allah ya tsare mu. Abu na farko, ‘ya'yan uwa musulmi, ya kamata mu gyara zuciyarmu, mu gyara zuciyarmu. Zuciyarmu akwai cututtuka, akwai cututtuka a cikin zukatanmu. Ta iya yiwuwa wani idan ya ji an ce cutar zuciya, sai ya tsammanin ana buƙatan aje a ga likita ne don a samu magani. Ba wannan ba ne. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani akan munafuki. Allah ya ce, fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cutar munafunci. Marad shine cuta, rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta akan cuta. Sai Allah ya ce, walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Akwai maganin da take yin, wato akwai magani wadda take magance cutar zuciya, shine Alƙur'ani. Domin Allah ya ce, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani, zukatarsu takan samu nutsuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah shine azzikiru, shine Alqur'ani, domin babu babban zikiri kaman Alqur'ani. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu takan samu nutsuwa da ambaton Allah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah, yawaita karatun Alqur'ani, zukata sukan samu nutsuwa. Don haka ƙarƙashin wannan, zukatanmu akwai cututtuka, akwai damuwa. Babu abin da zai gyara mana wannan damuwa in ba karatun Alƙur'ani ba da zikirori wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin hadisai. A cikin Hisnul Muslim akwai zikirori, a cikin wato ainihin Bulugul Maram akwai zikirori, a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi na zikiri. To babu abin da zai gyara zuciya ta samu lafiya kamar wannan. To ina ta cewa akwai cuta, akwai cuta. Menene cutan zuciya? Cutan zuciya babbanta shine shirka. Allah ya tsare mu da shirka. Wanda duk damuwar wani in ya samu yana buƙatan warwarewa, zai je gidan boka, boka ya warware masa damuwarsa, ko ya je wajen ɗan bugun ƙasa ya warware masa damuwarsa. Wadda a cikin social media za ga wasu sun buɗe feji, ana bugo waya live, suna buga mutane ƙasa, wanda suke bugun ƙasa. Da wannan cuta ce ta zuciya, cuta ce ta imani. Don haka babban cuta babu kamar a ce Ka samu kansan zuciya ita ce ka samu shakka, wato shirka a cikin zuciyarka. Allah ya kare mu daga shirka. Na biyu daga cikin cutar zuciya wanda take damun zukatanmu shine a samu cutar jahilci. Cutar jahilci, babu musiba kamar cuta ta jahilci. Babban marar lafiya na biyu bayan shirka shine jahili. In aka samu, ko da mata ce kake da ita, in dai jahila ce, in akwai mijin jahila a nan, karka tambayi yanda yake sha da ita. Domin in kana da mata jahila, aka ce kai yanzu mijin jahila ce, to da ta yi maka wauta. Wannan maganan, wanda yake da mata jahila, mijin jahila, ya fi gane wannan saƙon da nake ambata ɗin. Dan yanzu abin ba abin mamaki ba, wallahi wanda mijin jahilan kafin ya fito da ta mai jahilci. Ko ba haka bane? Da wuya ma ka ji yana fahimtar wannan saƙon da nake yi ɗin. Ina fata muna fahimta. In dai kana da mata jahila, to ai tana da rashin lafiya. Za ta yi maka kwaɓa a magana, za ta yi maka kwaɓa akan ƴaƴanka, za ta yi maka kwaɓa akan abinci, za ta yi maka kwaɓa akan dukkan komai, saboda jahili gawa ne. Yasa wani malami ya ce in ka ga jahili to kar ma ka ɓata lokacinka, gawa ne, ka yi mai kabbara huɗu. Irin yadda ake kabbara wa gawa, to kai masa kabbara huɗu dan gawa ne. To na yi ambatan jahili, to kun ga jahili da kuka gan shi illa ne a cikin tafiyar rayuwa gabaki ɗaya, ba ma a cikin addini ba kawai, a rayuwa ma kawai. To yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya yi aiki da lokacinsa, ya cire kansa a cikin jahilci. In an ce ilimi kishiyar jahilci ne, jahilci kishiyar ilimi, kuma ana nufin ka san addininka, ya da ka bauta wa Allah, ya za ka haɗu da Allah, shi ne abin da ake nufi da ilimi. Na rayuwa kuma ka fahimci ilimi na bature, shi ma wannan yana da muhimmanci a cikin rayuwarka. Amma mutum in ya zauna baya da ilimi, to wannan yana da rashin lafiya a cikin zuciyarsa. Muna roƙon Allah ya warware mana cutan jahilci, domin jahilci ita ce mabuɗin dukkan wani sharri. Duk wani sharri to mabuɗinta jahilci ne, jahilci ne. Daga cikin cutan da take damun zukatanmu, munafunci. Munafunci. Na rantse muku da Allah, ina yawaita ambatan munafunci akai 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 akai. Ina fama da ita ne. Ina fata muna fahimta. Ba wai ni ne munafukin ba, dan wani zai ce to ni ne nake munafuncin. A wani ne. Ina fata mun fahimta. Wa kai ne ake munafuncin, ma wancan ake munafuncin, ma wancan ake munafuncin. Cutan munafunci yana ta kewayawa tsakaninmu. Abubuwan da yake faruwa a tsakaninmu na rashin zaman lafiya, na tashin hankali, na bala'o'i, munafunci ne yake yawo a tsakaninmu. Kuma mu imu imu ne munafukan. ‘Yan uwana musulmi, abinda na faɗa haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Munafunci ya samu gindin zama a tsakaninmu. Mutum ɗaya ana iya amfani da shi ya lalata zaman lafiyan al'umma gabaki ɗaya. Mutum ɗaya ana iya amfani da shi, munafuki ɗaya ana iya amfani da shi duk ya ɗaiɗaita masoya, ya ɗaiɗaita zaman lafiya, ya juyar da ƙwaƙwalen masu hankali, ya kai su zuwa ga wani turba mummuna ta tsiya. Don haka ina mana gargaɗi, mu yi hankali da munafunci a tsakaninmu. Mu yi hankali da munafunci a tsakaninmu. Mu yi hankali da munafunci a tsakaninmu. In dai munafunci ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi munafunci zai cutar da mu. Kuma munafunci dodo ne, tana cin wa me shi take ci, me shi take ci. Karka taba tsammanin wai zaka tsaya kana munafunci wai zaka yi nasara. Wallahi ba inda zaka je, babu inda zaka je. Domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani, amma ba wanda suke yaudara sai kanuwansu, ba su san haka ba. Amma Allah ya kare mu. Cuta na biyu da take damun al'ummanmu, A zuciyarmu ita ce hasada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin wanda yake ba wa kansa wuya ba kamar mahasadi. Saboda ka ɗibo wa kanka ruwan da daka kashe kanka, ka ɗibo wa kanka abin da daka ji kunya har ka mutu kana cikin jin kunya, ka ɗibo wa kanka tonan asiri, ka ɗibo wa kanka bala'i, ka yi dako wa kanka wanda wannan dakon ba za ka iya jefar da shi ba har sai mutuwa ne da ta raba ka da shi. Ka ɗibo wa kanka kansa a zuciyarka wanda ba za ta warke ba, ba za ta warke ba, ba za ta taɓa warke maka ba. Cutan hasada, jama'a da yawa sun afka cikin wannan, sai wanda Allah ya tsiratar da shi. Hasada yanzu a cikin siyasa da kake kallo da muke ta samun shugabanni mugaye, ba wani abu ba ne, akwai matsala na hasada. Yanzu ta iya yiwa wani mun zaɓe shi ya zama gwamna, to zai yi tainuwa ɗaya ya sake yi tainuwa na biyu. Muna son sa alal misali, kuma yana mana aiki, ina misali ne. To in ka ji wani yana cewa a kada shi, yana zagin wannan gwamnan, yana cewa kar ya yi tenuwa na biyu, wallahi ba wani abu ba ne, wannan gwamnan ya ɗauki wani ɗan anguwansu ya zama PA ɗinsa. Jama'a kuna fahimta kuwa? Jama'a kuna ganewa? Ya ɗauki wani a cikin anguwansu ya zama SA ɗinsa, ya ɗauki wani ya ba shi kuɗi, ko ya ɗaukaka wani. Wa'annan mutanen anguwan gaba ɗaya an fama musu ƙwararrajen zuciyarsu, ƙazuwar zuciya ta taso. Su yanzu wannan gwamnan shine abokin gabansu, me yasa yayi ma wani kaza? Jama'a kun san wannan maganar ko ba ku sani ba? Ina son ku gane wannan shine. Yanzu ga wannan dattijo babu, wannan jami'in tsaro ne. Da a ce yanzu mai girma gwamna dai ɗauke shi ya ce kai ne odila na, ya ja shi jikin shi, na rantse sai ka samu duk cikin anguwan nan sai ka ji mun tsani mai girma gwamna akan wannan dattijan kawai. Haka ne baba ko ba haka ba ne? Wannan shine fa abin da yake tafiya a cikin harkar siyasan mu kanta. Wallahi tallahi hasada ne ma wani muke yi, ba wai muna kin wai wani a canja shi dan yaki aiki wa al'umma ba ne. Me yasa ya ɗauki dan anguwan mu ya zama odila? Me yasa ya ɗauki dan anguwan mu ya ɗaukaka? Saboda mu mun zama mugayen mutane, cuta tana damun zuciya. Kuma har abada shi da Allah ya ɗaukaka shi ɗin nan baka isa ka dawo da shi baya ba, ya riga ya tafi. Kai kuma yanzu hasadan da kake yi din ba za ta kai ka ko ina ba sai baya. Jama'a ina magana ne akan cutar zuciya, shi yasa nake faɗan wannan magana. Mesin ne fa muke magana da shi, mesin ya ce wai sun tafi nan fa Darazau, sun je aiki, suna ta aiki. Wallahi sai ga wasu mesin ɗin garin suna jin haushin wai me yasa aka ɗauko mesin ɗin nan Bauchi suka je can suke gini, har binne binne sun je sun yi ta yi, sun ɗauko laya sun saka a wajen. Mesin ɗin ina zaune ina jin fa suna mun aiki suke taɗi, wai wannan layan da ake sakawa ɗin da ruwan rubutun da wani shirkan da ake yi da wani gashi da aka zo aka bubbunne a wajen, wai me wajen ake so ya kore su, su kuma a kiraye su a basu. Jama'a kuna fahimta kuwa? Kuna gane cutan zukatar? Shi yasa nake huɗu ba so tari akan munafunci da hasada. So tari da wuya ka ji na yi magana, sai na yi magana akan munafiki da mahasadi. Munafiki da mahasadi. Kuma ita ɗaukaka ba da a daina yin ta ba fa. Har duniya ta tsaya, wani zai kaskanta, wani zai ɗaukaka. In ka ce da ka yi hasada ne ko da ka ɗaure wa mahasadi gindi, to ɗaukakan tana kanka ko tana kan ɗanka ko tana kan ‘yarka ko tana kanka. Da ka yi ta kashe kanka. Mahasadi masharranci ne. Inda mahasadi bayi da illa, Allah zai ce wa min sharri hasidin mene? A to ai akwai sharri. Ayan fa wa min sharri, asiri fa aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Adadin layu da aka yi wa manzan Allah aka je aka binne su a jikin rijiya, adadin yawan ayoyin qul a'udhu birabbil falaki da qul a'udhu birabbin nasi, adadin su wallahi adadin wannan ayoyin. In ba din annabi ne aka yi masa wannan To wallahi da wani ne sai ya mutu. Akwai wasu mutane a cikinmu ba su da lafiya, da yawan ku asiri ne yake kwance da ku. Wani kafansa ya riƙe, wallahi wani mungu ne ya je ya tura maka aljani ya riƙe maka kafa. Wani yana asibiti, wallahi wani mugu ne mahasadi kawai baya son ya ganka lafiya, ya je ya haɗa maka makirci, kake ta fama da likitoci. Jama'a, kuna fahimta? Wani ƴaƴansa sun ki auruwa, wallahi wani mugu ne in ba sa'a ba ya je maka wannan asirin. Dan ku gane akwai asiri. Ƴaƴanka su ki auruwa. Wani ƴaƴanka suna ta neman aiki sun gagara, wallahi wani mugu ne in ba sa'a ba ya je maka asiri, ƴaƴanka suke ta fama da rayuwa. Wani ƴaƴansa duk sun lalace, wallahi in ba sa'a ba aljani aka tura wa ƴaƴanka, wanda ya tura musu kuma yana gefe yana kallon su. In ba ku fahimta ba, ku fahimta. Sharri ne a tsakaninmu muke ta yawo. Jama'a, kuna gane saƙon sosai? Sharri ne a tsakaninmu muke ta yawo. Akwai matar da wallahi tallahi kafan ta yake ciwo sai ya riƙe. Sun je wajen likita, sun je wajen likita, sun je wajen likita, au bai warware ba. Sai na ce mata, ni abin da nake baki shawari, ki je ki samu tazargade, garin habba, hayaki dai na gaggaya mata, nace ki samu kashin raƙumi, aya hayaki dukka da ake haɗawa masu ƙarfi, nace ki je ki haɗa, ki daka a turmi, gauraya su, ki je ki lulluɓe kafan, ki yi hayaki, ki saka kafan a wajen, ki ga me zai faru. Nace akwai abin da nake zargi, rashin lafiyan kin nan ba wai gaskiya bace. Wallahi tallahi da ta je ta saka, kun ji na muku rantsuwa da girman Allah, sai gashi kafan ya kama fari ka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 . Nace to ni ba zan yi ruqiya ba, ku nemo mai ruqiya, ku tambaye jinnun me yake tafe da shi. Jinnin ya fito yayi magana, yace shi ya riƙe kafanta, kuma turo shi aka ya riƙe kafanta. Wata mata ne kawai da suka yi rikici da ita ta tura mata wannan bala'i. Ba tsiyar ba kenan? Da har ta koma gun Allah, duk wani tiger da agoga, duk wani nayar jesu da agoga, magunguna asibitin nan an dinga sha kenan ana gogawa, har ma magunguna su je su dafar maka da hanta, kayan cikin kai lalace, kuma mugun da ya maka wannan abin yana kallon ka. Duk hasada ne. A nan Duguri, ku bincika, yan Duguri sun mun bayani, wata almajira ta ɗan Duguri hala zai iya sanin wannan magana. Akwai wani ana ce masa wai Bala, ya jima bayi da hankali, mahaukaci ne. Ya jima bayi da hankali, mahaukaci ne. To yana can a wancan wajen, haukan da yake ta yi ashe ba na gaskiya ba ne, jinnu aka tura masa ya haukatar da shi. To ranan da Allah ya kaddara zai warke, da ya dawo lokaci guda ya dawo lafiya garau, lafiya kalau ya dawo. Wallahi yanda ya dawo lafiya kalau ɗin nan a wannan lokaci, ta ya tsanka akan fulki. Ran da ya dawo lafiya kalau, sai ya bi layi layi yana cewa jama'a ku yafe mu, haukan nan da kuka nake yi ba da sona ba ne, na zo na roƙe ku, na zo na muku kaza, na muku kaza. Wallahi tallahi ya dawo lafiya kalau, an ce ba a jima ba sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Asiri ne. Shi ma a gindin dutse aka je aka a'aje, Allah ya kaddara aka warware asirin. Duk haukan da yake tsawon wancan lokacin, wanda yake son ya gan shi a wannan yanayin yana gefe yana kallon sa yana jin daɗi. Shi yasa nace muku muna da cuta a cikin zukatanmu da yawan mu. Ba ku yadda ba ko? Kun yadda ko ba ku yadda ba? In ba baka yadda ba, ba ta shafe ka ba ne. Akwai mugayen mutane a tsakanin al'umma suna nan, in banda muganci ba abin da suke yi. Kai, ni kaina na rantse maku da Allah mafi girma, ga almajiri na Jamilu, ina jin ya san magana. Na rantse maka da Allah ina da layu da aka wuwurga a masallacin nan da sunana suna nan a cikin nan. Ban san me manufarta ba. Layu. Ba haka ba ne Jamilu? Ka faɗa mana. Ga lokacin da muka samu a cikin wancan ajin. Me ya faru? Da ruwa na tattaka na faffasa. Ta Allah ba tasu ba. Gani nan kuma har yanzu. Layu aka je aka hada wasu abu maikwa maikwa ma, shi Jamilu ya sani. Na ɗauka nace wannan me a ciki? Ku bani ai maiko kan ai gogawa ne, na goga. Ba gani nan ba har yanzu? Layu a moto na an je an ɗauki layu an wurga, da na gani na bar shi, dadan sai da motan ne.
Sai da aka zo na ce na fasa sai da ita, ina son in gani mutuwa dan yi ko kuma me da ta faru. Na kirkirowa kaina ma tafiya, na tafi Kangere, na taka ta gudu sosai a 100, kuma na je na dawo lafiya. Da na zo na buɗe he na ga Afakallah masjidu, na ce ah, na ce nan kenan. Rawa nake yi, shan giya nake koyarwa, ta'addanci nake karantarwa, me nake karantarwa? Addini. Kai kuma me? Arne ko? Wallahi arne ne kai. Wannan abin da nake gaya muku duk shine abin da yake tafiya, cutar zuciya, cutar zuciya, cutar zuciya. Kuma ni abin da yasa da ku ga naki in yi sallah akan kari wancan lokacin, in gani ne mutanen da su ko ba da su zo ba. Domin can an buɗe, wanda suke wannan abin su suka je suka ziga aka buɗe can wai dan a daina zuwa nan. To he na mai da time din sallan na jinkirta, na jinkirta, sai in na ga an tashi kuma sai in ga mutane dankam. Nace a'a, me yasa mutanen suka zo to? Duk ba hasada ba ne wannan? Hasada ne. To da haka daga wannan lokaci sasa nake gaya muku, mu koma zuwa ga Allah. Zukatan mutanenmu ba yi da kyau. Munafunci ya fatattaka, hasada ya fatattaka ta. Muna rayuwa mun manta da Allah. Abinda zan faɗa mana na ƙarshe shine, ga zaɓe ya matsu, kuma wallahi siyasan wannan karo daban take. Za ku ji irin maganganunmu da irin saƙon da za mu dinga yi a kan mimbari. Idan mun canja, kuma ku canja. An yarda da wannan? In mun canja, kuma ku canja. Saboda halin da muke ciki, wuyan da muke sha, yanzu kan mu tsaya mu yi wa kanmu mafita. Ina fata mun fahimta. Masu addini muke buƙata. Ah, to in ba haka ba, karni ɗaya fa jahilai suna ta jamu. Rabin karni kai. Yanzu su Sardauna rabansu da duniya ba shekara 60 ba da wani abu ba ba. To an gagga mulkin jahilan, an gagga mulkin jahilan, ba a samu canji ba. To yanzu kan ya kamata a samu waɗanda suke alaka da addini. An fahimta? Ya kamata a samu waɗanda suke alaka da addini, wanda suka jima suna aiki wa addinin Allah. Mu ba mu san ko suwaye ba ne, amma Allah ya gwada mana ko suwaye. Duk wanda yake na kirki, Allah ya taimake mu akan sa. Kuma muna roƙon Allah ya dakusar da kwaɗayin zukatanmu. Shine addu'an da muke yi. Ina fata mun fahimta. Kwaɗayin zukatan malamai Allah ya dakusar. Muguwan nufin da ke cikin zukatan malamai Allah ya dakusar. Domin yanzu babu abin da ya saurawa mutunci a Najeriya in banda mutuncin malanta. Ba da mu taɓa bari ta zube ba. Mutuncin shugabanni, sai mutuncin sarauta, sai mutuncin malanta. To yanzu mutuncin malanta kawai ta yi saura. Saboda shi malami abin da zai faɗa ana jiran aji Allah ya ce, manzon Allah ya ce ni. Kuma mutane duk sun gamsu da haka. To in malami yayi wasa, mutunci ya zube a Najeriya, to ban ga abin da zaka zo ka faɗa kuma a yadda da kai ba. Shikenan, Najeriya mutunci ba dattawa. Dattawan arewa sun zama dattawan banza, ba mai magana. Inda suna magana, 'yan ta'adda sa tsaya su ɗaura gindi a cikin Najeriya? A ɗaure musu gindi? Da kun ga wannan dukkan musibu ne wanda ya kamata mu tsaya. An sha mu da gatari, mun ji jiki, ya kamata mu warke. Kuma in mun warke akwai tabo, kar mu manta da ita. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abin da muka faɗa daidai amfane mu. Kurakuranmu Allah ta'ala ya gyara mana. Maƙiyanmu na fili da na ɓoye, Allah ya shiryar da ku. In ba masu shirya ba ne, Allah ya maka muku musiba. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Da na so in kawo muku hikayan kakana Sheikh Dahir. Akwai wani wasiyar da ya faɗa. Ko in gaya muku, amma he wata huɗu ba, wata kalma ce wanda Sheikh Dahir ya faɗa akan siyasa.
In Allah ya da wata sati a kanta zan kawo dan yi sharhi, sai na kunna muryar sama tukunna in maka sharhi. An fahimta? Allah ya ji kan Sheikh Tahir. Allah ya ji kan Sheikh Tahir. Allah ya ji kan Sheikh Tahir. Aha, dukkan su jikokin shi ne nan. Yawwa. To Allah ya ji kan kuma Malam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far. Allah ya ji kan Malam Albani. Dukkan iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu. Duk waɗanda suke da buƙatuwa a gurin Allah, Allah ya biya musu buƙatansu. Allah kuma ya tsarkaki zukatanmu. Allah ya daidaita mana ƙasanmu. Allah ya ba mu shugabanni masu imani. Allah ya ba mu gwamnoni masu imani. Allah ya ba mu masu alaƙa da addini. Allah ya sa kuma idan sun zo komai ya daidaita. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai baban Huzaifa, muna tare da shi tsawon lokaci, yana ɗan fama da rashin lafiya. Ubangiji Allah ya warware mishi. Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah ya ƙara mishi lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.